Wannan magana da nake gaya maka, ga wata takarda na nan karo da ita. Kuma na tura maka ita. Me ya baka tsoro?
Form 49, ka san jaraba ne, danja ne.
Ni ma shi ya bani tsoro.
Ka san duk lokacin da kaga an cire wannan, kamar mota ce kaga an sa mata ganye.
Ya shiga kasuwa. Na ce ka karanta wannan takardar, ka karanta, ni kuma ne maka fashin baki, maka ƙarin bayani.
Having neglected to obey the order made on 28 of September as contained in the order requiring to maintain status pending and determination of the matter until another order is made.
Ka taɓa ganin gwamnatin da take tara a radi irin wannan?
A'a.
Karya doka irin wannan? Yanzu fa wancan da nake maka, kotu tana jiran wannan kwamishina 5 ga wata. Kuma in ya zo ɗauri ne, gashi nan abin da ka gani a jikin wannan court order da na gani.
Ani ina ganin form 49 na tsorata.
To wannan abin shi ya tsorata ni, amma babu abin da ya damu gwamnatin nan. Yau ta zunguro nan, yanzu caji cap ɗin nan, bari in baka tarihi.
To da baba.
Lokacin da aka bai waɗannan kamfani cewa gashi ku mallaka, gwamnati ce ta basu, ba zuwa suka yi suka saya a gun wani ba, ba kwata suka yi a gun wani ba. Kuma da yarjejeniyar za su gina makaranta. Abin da nake faɗa Abba Gida Gida kullum a matsayina na ɗan Kano. Kotu ta yi doka, ka karya. Daga ƙarshe fa mutanen unguwa ne suka yi gangan ko suka je suka rusa ginin gurin wanda gwamnati ta yi. Yanzu aka ce an fara fito na fito da talaka da gwamnati, me darajar gwamnati a nan?
Wato babu shakka idan ba 'yan kwana-kwana sun yi da gaske ba wajen laɓewa a kwana, akwai wani kwamishinan Kano da zai ringa kwanan kurkuku saboda bijirewa umarnin kotu, inda yanzu zaka tuni kotun ta cike masa form 49, wanda shine ICU, wanda kuwa ka gani an cike masa shi to babu tabbacin ci gaba da rayuwa a waje illa kurkuku. Jawabin hakan da ya fito daga bakin Garba Kore Dawakin Kudu, har yake gaya mana cewa Baba Ganduje ya je jaje Rimin Zakara. Ko da yake dai Garba Kore ya fara da jawabin yadda ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar yake ci gaba da aikin inganta tsaro a wannan ƙasa, wanda har ya faro daga sauran addini a wajen rufe taron bita yadda tafsirin azumin bana zai kasance.
To yau mun tashi da wani abubuwa wadda su ma za mu ce wani abu ko?
To da me za a fara?
Kaga za mu fara ta ɓangaren ministan tsaro.
Ana nufin ɗan mutanen Jigawa.
Baka ga jiya ƙungiyar Izala ta ƙasa ta yi karatu, ko in ce ta yi taron faɗakarwa na wa'azi da za a shigo?
Eh, taron bitar tafsirin azumin bana ne wanda ƙungiyar Izalatul Biɗa ta shirya a babbar sakatariyar ta dake birnin tarayya Abuja. Minista Badar kuma da kake magana shine shugaban taro.
To Badar shi aka gayyato babban bako. Shugaban taro, babban minista ko? To a gurin kaji jawabin da aka yi, musamman shi mai girma a shugaban yan Izala na ƙasa.
Wai da Allah in tambaye ka, Alhaji Garba.
To Kabiru.
Shi ma dama malami ne ko kuwa farin gemu suka kalla kawai?
Badar ai tun da ya taso ya sayyadi ne, baka ji abin na ce maka ga abin da Tinubu ke gaya masa, ya sayyadi?
Na ɗauka farin gemu aka kalla, za mu fara tsaye da gemu.
Kai ka taɓa ganin Badaru a wani abu ba na almajiranci ba, in ba kasuwa ba? Ai malami ne, almajiri ne ai. To wannan kenan, to ai ba anan za mu yaba masa ba.
To.
Babban abin da yi na yunkurin kauda barayin daji.
Wato an dage.
A'a, baka ga sama ba, ga jarida nan na turo maka ba, sabon labari.
Dakarun Operation Tsaftar Daji sun fatattaki 'yan bindiga a yankin Zurmi da ke jihar Zamfara.
Kaji ɗaya kenan.
Sun kuma samu nasarar kai musu farmaki, sun ƙwace makamai da kayan soji bayan 'yan ta'addar sun tsere.
Kaji bi kenan.
Har wayo sun kai farmaki tungar Fulani inda suka lalata sansanin Balak, sun kuma kai hari gidan Baya Auta, sun kashe ɗan ta'adda, haka nan sun je Kalaji.
To wannan ai akan wannan sai mu ce Allah ka shirya mana fulaninmu.
Amin dai.
Kullum ta Allah muna addu'a, Allah ka shirya mana da fulaninmu.
Amma fa akwai gyara.
Ba ma su kaɗai ba to.
Waɗanda suke shiga riga Fulani su ɓata musu suna.
Wai Fulani kawai ba, duk wani ɓata gari Allah ka shirya mana su a Najeriya.
Ka san da kai wannan magana sai na ce shi bai ga dalilin faɗa tsakanin Fulani ma da Hausawa ba.
Ba a rigima tsakanin Fulani da Hausawa ai.
Ya ce ba za ka gane haka ba sai an maka damun fura, an zuba maka kindirmo ka sha, sannan za ka gane ina dalilin faɗa.
Mu ai muna ganin girman juna, Kabiru. Allah ka shirya da mu gaba ɗaya.
Da sai ka ga Malam Hallari ya je tun ganja ana ta murmushi da raha a tako gida.
Ka kamo ɗan maraƙi ba ka to na albishir. Har tukunci suke da ɗan maraƙi ko ɗan bunsuru.
Wato a tsaron nan fa ana ƙoƙari a shafaɗi ne da ba a yi.
Wallahi ba a faɗa. To a nan kaga ai mu sai mu ce kullum ta Allah muna gode wa shugaban tsaro Badaru da shugaban sojoji ɓangaren tsaro da Ribadu ko? Ba za mu daina gode musu ba.
Da ƙaramin minista.
Da ƙaramin minista Matawalle.
Da Tadalla Matawalle Muradin, tsohon gwamna.
Matawalle Muradin, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin dai, amin dai.
To mu dawo jihar Kano, mai girma Abdullahi Umar Ganduje tun jiya yana Kano yana goma ta arziki. Ya je ya ɗauro auren ɗaya gidan Kawu Sumaila ko?
Na'am.
An je an ɗauro aure ko haka ne ai ko?
Ni ka san abin da ya ban mamaki a gidan ɗaurin auren nan?
Mene ya baka mamaki?
Na hango shi da Baba Ganduje suna kuskus sun koyar da kai, na ce to me ake shiryawa?
Bon za a kashe.
Eh.
Akwai.
Shirin kashe boss. Ai siyasa ce an ta kulla take nan, Kabiru.
To, ai jiya an ce wasu da yawa ba su yi bacci ba.
Ita siyasar Kano jiya ai ta nuna kanta.
An ce da yawa sun daɗe ba su yi bacci ba.
Na ce maka siyasar Kano jiya ta nuna kanta kamar gafiya ne da kaka.
Ai tun da ka turo mun hoton, ka nuna mun wata kibiya in kalla, na so to bakin Garba akwai magana.
To mu ne masa bangajiya, yanzu mu dawo nan jihar Kano ko?
To na baba.
Kaga ai yau ya je Rimin Zakara.
Me je yi?
Inna aka yi rusau, ya je jaje.
Jaje ko neman magana?
Ya je jaje.
Shi da ba shi ne gwamna ba?
Ya je jaje, ka ansa, ya je jaje, Kabiru, da shi da makarrabai.
Ya je jaje ko ya je neman magana, Alhaji Garba?
Yawwa, mutanen Rimin Zakara, a madadin su muna mika godiya ga mai girma Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa, shugaban da kula hukumar jiragen sama.
Kan fa zuwansa kuma ya tada kura, ka san baba in ya maganganu fa.
To kai ai abin da baka sani ba, kura a wannan gwamnatin, kura tun da ta zo fa ta tashi.
A cikin kuran ma take tafiya kenan.
To bari maka lissafi kuma in gaya maka abin da yake faruwa ma.
To na baba.
Da suka zo suka rushe kasuwan nan ta bakin masallacin Idi. Sun gina irin ta?
Ni ji nake gode musu zaya kan ruso, ka san yau ina tare da su.
Ka saurare ni mana.
Ni ma ka amsa min tambaya ta.
To me yasa kake tare da su?
Daman sun yi imani cewa in an zaɓe su, aikin da za su fara yi shine rusau, ko Kanawa suka aike musu.
Ka daɗe kana faɗar wannan magana, to mu huce wannan gurin.
Jiki magayi, shan taba ɗan koyo.
Duk ƙyale wannan, tsohon zance ne, tsohon mai gyaran
Kowa yawa dutse kawo zai gane kuskure ranar tsaga.
Wannan mai gyaran targaɗe ne da wannan tarbiyyar, dawo mu zo inda muka
Sun yi tsautsayin ta kaba auren mai jinya, haka ya kamata a yi. Yanzu gobe za su ƙara?
To da wanda muke so mu je, Kabiru.
To lula mu da mu.
Kaga sun rusa wannan gurin, aka je kotu da suka biya.
Suka ɗaya ɗan ba da tukwici.
Ka gane, yanzu ga sun tafi sun rusa daula.
Yanzu duk mutanen da aka ce sun mutu an biya diya, Alhaji Garba?
Ai wannan sai dai lahira, Kabiru.
Allah sauke mu lafiya in mun je.
Ai kai magana ka ce mutanen kaza, nake maka tarihin sa ai ko?
Eh.
Suka je suka rusa daula, yanzu daula an musu tarar biliyan 8.
Ai ko ba za su biya ba.
Da miliyan 500 kuɗin tara.
Ai ko ba za su biya ba.
Kai ne ba za ka san sun biya ba.
Kai ka taɓa jin mai kunnen ƙashi an gaya masa yaji?
Duk wasa da ka nutsu, Kabiru, ka nutsu da Allah, abinda Bature yake cewa "Listen to me attentively", Kabiru.
Na'am.
Ka yi haƙuri mu gama zance.
To na baba.
Yanzu ɗin nan magana da nake gaya maka, ga wata takarda na karo da ita. Kuma na tura maka ita.
Ai ko zan yi fassara da tsa.
Ka yi fashin baki kafin ɗora labari mutane su gane. To kai fassara da tsa.
Kamar yadda nake gani a wata kotu a nan jihar Kano, maganar rusau ne shi ma aka ana, ko a Kyam ne ko a ina ne?
Eh, Haji Kyam.
Shari'a ce da ke tsakanin wasu mutane da kuma wani kamfani.
To.
Wato Snow White General Enterprises Nigeria Limited. Da Abokan Sadiq ɗan gaske. Da Shazali Sammani. Da Bashir Salisu Barau. Da Alhaji Lawal Gadanya. Da Chief Lawrence Agagu da kuma Mr. Ikechukwu Agu.
Haka yake.
Tsakanin gwamnan jihar Kano da ma'aikatar ayyuka.
To, ma'aikatar ayyuka ne?
Da kuma ma'aikatar ƙasa da Safiyo.
Land and Surveys.
Da kuma Attorney General na shari'a na matakin jihar Kano.
To kaga abin da kotu ta ce a wannan takardar?
Abin da ya ban tsoro.
Me ya baka tsoro?
Form 49, ka san jaraba ne, danja ne.
Ni ma shi ya bani tsoro.
Ka san duk lokacin da kaga an cire wannan, kamar mota ce kaga an sa mata ganye.
Ta shiga kasuwa.
Ko kuma dai gawa aka ɗauko, musamman a ɗaura 'yan wannan ya take da suna tana wu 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 ɗin na.
To ni wannan abin ne yasa na ce ka karanta wannan takardar, ka karanta, ni kuma ne maka fashin baki, maka ƙarin bayani.
Having neglected to obey the order made on 28 of September as contained in the order requiring to maintain status pending and determination of the matter until another order is made.
Ka taɓa ganin gwamnatin da take tara a radi irin wannan?
A'a.
Karya doka irin wannan? Yanzu fa wancan da nake maka, kotu tana jiran wannan kwamishina 5 ga wata. Kuma in ya zo ɗauri ne, gashi nan abin da ka gani a jikin wannan court order da na gani.
A ni ina ganin form 49 na tsorata.
To wannan abin shi ya tsorata ni, amma babu abin da ya damu gwamnatin nan. Yau ta zunguro nan, yanzu kaji kyam ɗin nan, bari in baka tarihi.
To da baba.
Lokacin da aka bai waɗannan kamfani cewa gashi ku mallaka, gwamnati ce ta basu, ba zuwa suka yi suka saya a gun wani ba, ba kwata suka yi a gun wani ba. Kuma da yarjejeniyar za su gina makaranta, makarantar da za su gina daidai take da makarantar Dawakin Kudu da ake cewa Dawakin Kudu ga ta nan.
Science.
Duk science, duk manyan nan a nan suka yi karatu, Kabiru.
Aka kyankyashe likitocin ƙwaƙwalwa da na zuciya.
Duk wani babba. To aka je aka ce za a gina irin wannan a Dawakin Tofa. Mai wannan kamfanin ya ɗauki nauyin ya je ya gina makarantar, aka gina makarantar, aka yi komai, shine fa ya tsira da wannan gurin a madadin waccan ginin makaranta. Yarjejeniya ne wa abin da ake cewa ban gishirin ba kamanda.
Bata kenan, batarin.
To wai kawai gwamnatin Kano da zuwa ta ce wannan gurin a'a, revoking. Eh, kuma ya tafi kotu, kamfanin nan ya tafi kotu, Kabiru.
Kotu ta ce a'a, a tsaya a bincika. Aka ce za a bincika a tabbatar da sahihin zancen mai kara da kuma sahihin zancen gwamnati ko? Na fara maka wannan bayanin ne saboda kana magana kotu can ko?
To amma dai Alhaji Garba, wa ake so a kama a daure a ƙarshe a cikin Form 49 ɗin nan?
Ai yanzu ina baka labari ne. Aka je yanzu kotu ta ce to abin da aka yi ɗin nan a dakata, haka ne ko ba haka ba ne?
Ta ce har a sake jiran umarni na gaba.
Na gaba, amma gwamnati
Kuma aka contempt of court, aka sa kafa aka shure buƙatar kotu.
To kawai gwamnati ta sa kafa ta shure buƙatar kotu, ta je ta kama gini a wannan guri. Abin da nake faɗa Abba Gida Gida kullum a matsayina na ɗan Kano. Kotu ta yi doka, ka karya. Daga ƙarshe fa mutanen unguwa ne suka yi gangan ko suka je suka rusa ginin gurin wanda gwamnati ta yi. Yanzu aka ce an fara fito na fito da talaka da gwamnati, me darajar gwamnati a nan?
Gaskiya dai.
Gwamnati ta karya dokar kotu, su kuma mutanen unguwa sun karya dokar gwamnati. Ina mutunci yake a nan? Wannan abin da yake faruwa shine muke ta magana akan cewa mutane ya kamata su fahimci cewa duk maganganun da muke muna yi ne don gwamnatin nan ta yi nasara, mu mutanen Kano mai nasara, a zauna lafiya.
Amma kai in ta nasara mai riba ka kare na kiran nasara da Allah.
To saboda mai ba zan kira nasara ba? Ina
Ai ka kira musu asara, in sun ci riba ya kara da kaso ne.
Kabiru, Allah fa abin tsoro ne Kabiru. Barin gaya ma, bayan jahannama fa, a jahannama ma akwai wani guri.
To.
Ina so ka sani wani rami da ita kanta jahannaman tsoronsa take yi.
Dan asuwa dan suwa aka tanaza?
Shi ka zama mana muje, shi kansa wannan ramin akwai rijiya a ciki, ita ma rijiyar da kanta ramin tsoron rijiyar yake da bala'in rijiyar yake yi.
Subhanallah.
Rijiyar kanta akwai wata shimfiɗaɗɗiyar macijiya a ciki. Ita kanta macijiyar kullum ta Allah wannan ramin addu'a yake, yana roƙon Allah ya tsare ya daga sharrin wannan macijiya.
Subhanallah.
Ka san saboda me aka yi macijiyar nan?
A'a.
A ramman da ya rubuta Alƙur'ani yi wasa da shi, mai mulkin da ya samu mulki yi wasa da shi, basaraken da ya samu sarauta yi wasa da ita, mai kuɗin da ya tara kuɗi yi wasa da kuɗin, ba zaka, ba gaskiya, ba amana, ba haji, ba umara, ba sadaka. Kana jin wannan?
Ina jin ka na baba.
Abba Gida Gida nake gano wannan macijiya. Yanzu idan mutum Abba Gida Gida da irinsa nake gano wannan macijiya.
Alhaji Garba, wa kake ganowa? Yawo, wato yanzu ka gyara zance, amma an ka ce mutum ɗaya kake gano sai ce ko kun fara dabi ne.
Kana ji Kabiru?
Eh.
To shi yasa kana ji, ka bari a yi musu nasiha. Yanzu an zo ana karya doka kan doka. Idan har mutanen unguwa, kuma mutanen unguwan nan da suka yi zanga-zanga suka rusa gwannan, aka ce da kwamishinan 'yan sanda a kama su, ce ba zan kama ba.
Saboda umarnin kotu.
Saboda kotu ce ta ce kar ku yi, kuka yi, kuma me yasa kuka yi? Ina girma a wannan mutunci? Ina wannan tsari ki? Idan ka zo ka ce mutum ya cire gille a zuciyarsa, gani ke kaman kayanka kake tarewa. Mai amfanin gwamna ya dinga irin wannan? Yanzu abin da ya faru a Rimin Zakara, da kansa ya je yana bai sani ba, yana ba da haƙuri. Gashi abin da ya faru a Daula, kotu ta yi tara. Ga abin da ya faru a masallacin Idi, kotu ta yi tara. Yanzu ga abin da yake faruwa a wannan Hajj Camp, kotu ga abin da ta shimfiɗa, yanzu ɗauri za ta yi. To dan Allah Kabiru, duk in muka yi tunani muka haƙura muka bar Kano ta zauna kalau, waye ci riba ne? Ba wannan ya kai Abba Gida Gida ci riba wannan mulkin. To mu nasiha da za mu yi, za mu ci gaba da nasiha akan gwamnatin nan. Dan Allah dan Annabi, ba zan daina roƙo ba, a daina rusa mutane kaya.
Alhaji Garba.
Dan Allah a daina kwatarwa mutane kaya.
Ba ka ji abin da tsohon sakataren gwamnati Rabi'u Suleiman Bacci ya ce ba ne?
Me ya ce?
Danna mai tambarin L, kowa ya buge shi ya ja, kawai kowa ya kauce wa shi wuri.
To Allah sauwaƙe Kabiru.
Ka san kuɗin mutumin da aka ce L, ka san harkar koyo ci.
Mu yanzu abin da muke alfahari da shi kullum ba tuna Ganduje ake hana ma fatan alkhairi ba.
Ni sai ma je taron gambizan mutanen da na gani.
To.
Ana ta baba baba oyoyo barka da zuwa.
Baba barka da zuwa, ba mun yi bayanin nan ba jiya?
Wato kowa ya yi halin kirki kansa ma yi wa na gane.
Yanzu dan Allah ko dan wannan ba kayi abin arziki ba, ko dan ka dawo garin ku a yi maka murna.
Gaskiya dai kam.
A ringa baba sannu da zuwa.
Na baba na baba, to da me zaka rufe mana yau tun da ka cinye mana lokacin a batun kotu da yin nasiha?
To na ga wani abu da tsohon gwamnan Kaduna yi, sun yi taro da Atiku ko?
To ka san abin da zai baka mamaki?
A'a.
Ai ka san a zaɓen da aka yi na shekara ta 2029. Yake cewa yana gargaɗin Atiku Abubakar.
Ya riƙe yan canjin sa kar su kare
Eh, wai riƙe yan canjin sa kar su kare du.
Domin ka da shi ba haka, ai na ga tarihin shi yasa na tura ma Kabiru.
Eh.
To wai yau gashi kuma sun haɗu ko?
A to ka san watakila ne can za su koma su haɗe su zo su kada ku.
Kabiru, ikon Allah. Ganduje ya tanadi kowa Kabiru.
A idan duk sanda na ce wai eh za a kada ku sai in ji kai murmushi. Me dariya da nake nufi?
Ai lokaci alƙali Kabiru. Abin nan ne da Bahaushe yake cewa wai an ga mummuna.
Igiyar da to ta fi ɗaurin alƙali illa.
Eh, ya kasan mummuna ma da aka yi mata dariya haka ta ce.
To.
Eh, a gidan biki. Ta ce kyau aka bi mu ba iya tuwo ba.
Kuma?
Kwarai kuwa.
Wato wannan kawai suna ɓata kansa lokaci.
Kabiru, Allah ya kai mu su fito.
Kaga Atiku?
Yana zagayen ƙarshe ne. Shawarar kawai da zan bashi, kai kashe duk kuɗin shi, dan yana zai nemi na cefane bayan zaɓe.
Da ka yi sauri ka shiga wuri ka samo mana. Sorry, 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 sorry.
To ni abin da ya sa ne maka wannan magana.
To fa.
Dubi manya da suke karo da zancensa na jiya da na yau. Ni dai abun kunya ne ba raka ji nan gobe ka ji ni wallahi yana jike jin kunya, na ji kunya wallahi wani tsohon gwamnan Kaduna sai ya bani tausayi.
Irin abin nan zancen banza, ba da na yi wake ba na yi harawa.
Bare na yara. To wani Kabiru ba za su ba sa jin kunya ne, amma ka samu mangwaro da wukar ka bara ka shanye. Bana kuma ka ce mangwaro ba za a sha mangwaro ba, to wa za ka hana?
Ka je ka ce ba da zaki ba, ba ta da zaki.
Eh, ba ta da zaki, to wa za ka hana sha? Kai dai da ba za ka sha ba ka je kar ka sha. Kawai dan likita yana ka cin nama ya ka ce kowa kar ya ci. Wallahi abun.